Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da majalisar dattawa ke musanta neman tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL Mele Kyari ruwa a jallo, Kyarin ya ce ba da gangan ya gaza bayyana gaban wancan kwamiti ba. Shugaban jam'iyyar NDC Seriake Dickson ya ce babu wata alfarma da shigowar Peter Obi da Kwankwaso suka yi wa jam'iyyar. Hasali ma jam'iyyar ce ta yi musu riga da wando wajen basu takara. 'Yan kasuwar Dakata sun koka kan yadda ake shirin yi musu tale ko ta koma dangane da wutar lantarki mai zaman kanta da gwamnatin Kano ta samar musu domin gudanar da kasuwanci.
Mutanen KEDCO sun zo suna magana wai su wannan wuta bai kamata a baiwa 'yan Dakata ba.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Majalisar Dattawa ta musanta rahotannin da ke cewa ta aike da sammacin neman a kamo tsohon shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL, wato Malam Mele Kyari, dangane da binciken zargin batar wasu kuɗaɗe naira tiriliyan 210. Sanatocin dai sun bayyana cewa babu wata sanarwa da majalisar ta fitar da ke nuna sammacin kama Kyari kan zargin da ake yi masa na gaza bayyana domin yin bayani dalla-dalla dangane da batan waɗancan kuɗaɗe. Majalisar ta kuma nuna rashin jin daɗinta kan wasu kalamai da aka danganta da Sanata Adams Oshiomhole game da lamarin, tana jaddada cewa duk wani mataki na hukuma dole ne ya bi tanade-tanaden doka da ka'idojin majalisa. Ko da dai cikin wani saƙon kare kai da Mele Kyarin ya fitar, ya bayyana cewa ba da gangan ya ke bayyana gaban wancan kwamiti ba, illa dai uzurin rashin lafiya da shi ne ya sha masa kai har zuwa wannan lokaci. Cikin wasiƙar da ya aike da ita ga shugaban kwamitin majalisar, Kyari ya ce tun da fari dai sai da ya kaɗu da jin wancan mataki, kuma a yanzu haka a shirye yake wajen amsa waccar gayyata domin yin bayani dalla-dalla game da waɗancan kuɗaɗe. Idan za a tuna dai, majalisar dattawa ta fara bincike kan batan waɗancan kuɗaɗe naira tiriliyan 210 da aka ce an neme su a rasa a tsakanin shekaru 6, wato dai daga 2017 zuwa 2027 a kamfanin mai na NNPCL, wanda abin jira a gani shine yadda za ta kaya. Amma gabanin hakan za mu dawo dandamalin siyasa, inda wasu kalamai da shugaban jam'iyyar NDC na ƙasa Seriake Dickson ya yi ke ci gaba da tayar da hazo. Dickson dai cikin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise ya ce ya fahimci akwai masu ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa na cewa shigar Peter Obi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya taimaka wa jam'iyyar NDC, inda ya ce babu ta fuskar da waɗancan jagorori biyu suka taimaki jam'iyyar, illa ma dai ita ce ta ba su mafaka bayan sun sha wahala daga jam'iyyun da suka baro. Tuni dai waccar magana ta Seriake Dickson ta ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar APC, musamman da jagoran ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sale Kalakawo ke zuwa da tambihi.
Da Dickson ɗinnan ya ƙara fitowa yau yake bayyana cewa ba wata alfarma da wani Obi ko wani Kwankwaso zai musu, tunda jam'iyyar NDC ta ba su takara, saboda haka su suna ganin sun riga sun gama. To kaga tunda aka fara kaiwa irin wannan kadamin da ake iya nuna ka da ɗan yatsa cewa an auna nauyinka an gane ba za ka iya ba, ya kamata ka dawo ka gurfana ka roƙi mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yafe maka ko ka yi mutuwar mutunci a siyasance.
Abin da nake so in ja hankalin 'yan Kwankwasiya, ba zagi shine abin da zai zama amsa ga irin kalubalen da kuke fuskanta ba. Ku kuke fara yin magana da ya kamata a gaya muku ba daɗi, in kuma an gaya muku ku kasa jurewa. Yanzu ɗan Kwankwasiya shi zai zo i ari rigar Kwankwasiya, a kafa masa kyamara, i gaya wa malaman addini, musamman Shehu Usman Dan Fodiyo ɗin nan, shekara 200 da ɗoriya da barinsa duniya. Me ya kawo ɗan Kwankwasiya ya zo i ringa kwatanta harkar Kwankwasiya da Shehu Usman Dan Fodiyo? A ce wai daga Kano wannan ya fito, kanan da ake da nau'in malamai iri-iri, shine za ku zo ku fara fito mana da wannan, bayan mai girma gwamna yana iya bakin kokarinsa gurin tsema Kano mutunci ta daraja. Maimakon ku tsaya ku kalli matsalolin da suke fuskantar ku, yanzu a ce Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso
Saboda tsabar kwan gaba kwan baya da lalacewa irin na al'amarin siyasa, za a ce wannan Dixon din a matsayinsa na shugaban jam'iyya, kai zaka tura masa mataimakin gwamnoni guda biyu su je, su ne kololuwa a harkar Kwankwasiya, su ne kura a daka a yanzu dai. In ka cire Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, cha zaka ce Kwamarat Aminu Abdulsalam da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a ce ya je ice su ba zai gansu ba. To na yi imani da inda Dixon ɗin nan ya ɗauki zafi, da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne ije, shi ma ba zai gan shi ba. Na fuskanci cewa Dixon ya ɗaga nauyin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya jinjina, ya gane wane ne shi, ya ɗora shi a sikelin da ake auna mutum, ya gane cewa ashe fankan fayau ne, bai da nauyin komai a siyasa.
Wannan batu dai ba wai iya Sale Kala Kawo ne kaɗai ke da hasashensa ba, akwai hadimin wakilin Kumbotso, wato matashi Nura Elwai, wanda ke cewa sun kauce wa tsilla-tsilla da Kwankwasiya ta tsinci kanta a ciki a yanzu.
Kwankwasiya nan daga wannan rigima sai ta fada wannan rigima. Yanzu dan Allah haka ake so mu zauna da mai girma gwamna da wato jagoran mu Honorable Idris Dan Kawu, sai su zauna yau sun kwana a wannan jam'iyyar, jibi sun koma wannan jam'iyyar. Da Allah ina za a gina wani abin arziki a wannan? Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna da ka fahimci mutanen nan da wuri, ka ɗauke mu ka mai da mu babban jam'iyya ta APC, kuma cikin yadda Allah duka sai mun ci zaɓuɓɓukan mu. Sannan ina ƙara sanar da mutanen Kumbotso fa, ku duba ku gani, wannan jam'iyyar daga nan fa an kaɗa an tafi nan, daga nan an kaɗa an tafi nan. Shikenan jagora, an ce ma za a yi 40-60, sai ka je ka kwashe abu gaba ɗaya ka riƙe, kuma ku yi maganar kuna neman zaman lafiya. Saboda Allah mutanen nan ko 10% kuka ba su za su haƙura, amma ka tattara komai ka riƙe. Mai girma jagora, ina ake irin wannan abun? Tsari fa ya canja fa, ba a cikin Kwankwasiya kake irin ta da ba. Dole ne ka gutsutsura kowa ka bashi, shine magana ta gaskiya. Amma an handame komai, an riƙe komai, jagora, ta yaya mutanen nan za su yi dan Allah su zuba maka ido? A magana ta gaskiya fa sun fi mu gaskiya. Saboda haka ina godiya ga jagora na Honorable Idris Dan Kawu, ina godiya ga gwamnan jihar Kano da irin malalo ayyukan alkhairi da suke da kuma ebe mu da suka mai da mu rikakkiyar jam'iyya, wato jam'iyyar APC.
To amma duk da wancan batu da Nura Elwai ke faɗi, akwai 'yan halaliyar tsarin na Kwankwasiya irin su ɗan gwagwarmaya Ibrahim Mamas Flyover da ke wani kira ga shugaban jam'iyyar NDC na Kano, Honorable Hussaini Isa Mai Riga, da kada ya biye wa masu riga da staci wajen kawo na kasu ga tsarin Kwankwasiya.
Jajanta munafukan da suka so wuta ta kunnu a wannan ɗariƙa tamu ta Kwankwasiya ko kuma NDC, to aniya bi aniya, domin lillahi wahidul qahar ya shiga al'amura. Da wannan ma nake kira ga shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano, domin me muna nanin kai mutum ne na gari, kar wasu wai su zo su baka shawarwari ko kuma su hura wuta ko me. Muna ganin suna ziga ka a matsayinka na dattijan na gari wanda madugun nan ko me kake buƙata zai maka. Kuma abin da ya ban mamaki, kana zaune baka fitar da 'yan takarkarin nan, kaga inda wani ƙarin shawara ai sai ka bayar. Kuma sannan madugun nan shine da aka zo magana jam'iyya ya ce komai ai a wajenka, ai kaga wannan ma ɓangare aka baka. Wannan 'yan takarkarin da aka tsayar menene laifin su? Su ba mutanen ka ba ne kai a matsayinka na shugaban jam'iyya? To Usaini Mai Riga, ina baka shawara, domin na sha faɗa kai mutum ne na gari wanda ka ba da haɗin kai aka yi abu na gari. Ina mai baka shawara kar a je a yi sakiyar da ba ruwa, domin irin wannan mutanen ba sa son ci gaban Kano. Ka kana da bambanci da su. Sadaka a je a koma a bawa madugu haɗin kai da goyon baya ci gaban jihar Kano. Sannan daga ƙarshe masu baƙin ciki kuma sai a nemi wani sassan ɗin. Sadaka Kwankwason nan duk inda ya shiga shi aiki, saboda shine ɗan gwagwarmaya, shine mai kishi, mai son ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa.
Ibrahim Mamas Flyover kenan. Jam'iyyar NDC da ana ganin yanzu haka na ci gaba da baza komarta wajen fitowa da nata manufofin. Tun da dai a cewar Lawan Bakanike Ciromawa, duk wasu shika-shikan faɗuwa sun gama bayyana a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Tinubu yau shekara 3 da hawa kenan, me ya kama 'yan Najeriya ci gaba a Najeriya? Yau yana hawa ya cire subsidy. Yau rashin tsaro ya gagari 'yan Najeriya su je gona ma su yi noman su. To saboda haka Bola Tinubu ka ci taliyar ƙarshe. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kai da Peter Obi a jam'iyyar nan tamu ta NDC, da yadda Allah da ikon Allah ku za ku karɓa mana ƙasar mu. Yau a sanatar Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, irin aikace-aikacen da kai kafi Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau tun da yawa a sanatar sa me yayi ma mutanen jihar Kano? Amma na ji wani yana zuwa yana tallata Malam Ibrahim Shekarau. Sanata da ya hau, Malam Ibrahim Shekarau bai kawo ma 'yan jihar Kano local government 15 ci gaba ba. Amma sanata Hanga shine yayi ayyuka na alkhairai da ba su lissafa ba. Yau a ƙaramar hukumar Kura Madobi da Garin Malam, Umar Yusuf Dattukura, ka ciri tuta bisa aikace-aikace da kake gabatarwa, kai kake iya tashi a Ka da ƙirji ka yi maganganu yanda za a kama yankin mu ci gaba. Yau gashi za a yanka ekoki a Madobi da yadda Allah. Yau ka duba titikar da ya yi a Kura, Madobi da Garin Malam, ka duba tsofaffi da ya gara musu ido, ka duba motoci da ya raba, ka duba mashina da ya raba, ka duba injin niƙa da ya raba, ka duba injin baruwa da ya raba, ka duba irin harkan kiwon kaji da ya yi, ka duba irin harkan kiwon kifi da ya yi, matasa da ya taimaka. Yau a ƙaramar hukumar Garin Malam, Zakariya Alasan me kai ma 'yan ƙaramar hukumar Garin Malam? Saboda haka Rabi Abdulmalik Juda, da yaddar Allah da ikon Allah, 2027 kai za a karɓa mana kujeran ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam. Ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garin Malam me yi ma mutanen ƙaramar hukumar Garin Malam? Sai dai kullum ya tafi Dubai ko Egypt ko Saudiya. To saboda haka muna da yaƙinin 2027 mota ba fasinja falle ɗaya ce, ƙaramar hukumar Garin Malam falle ɗaya ce, Kura da Garin Malam Zakariya Alasan falle ɗaya ce. Saboda haka Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ba abin da kai ma 'yan Kano ta Kudu local government 16 me kai? Yau in ka duba ɗan majalisa mai wakiltar Rano, Kibiya da Bunkure, Alasan Rin, me kai? Saboda haka muna da yaƙinin 2027 da Kawu Sumaila da Rin sai mun canja ku. Ƙaramar hukumar Madobi, me ɗan malam ka zo ma kai ma ƙaramar hukumar? Ba wani abu da kai.
Da yake Lawan Bakanike Ciromawa ya kawo mu gabar masu neman buƙata, ya sanya Dauda mai kayan miya Kura ke godiya ga jagoran Kwankwasiya bisa sanya musu Honorable Juda a matsayin ɗan takarar Kura da Garin Malam.
Ka ba mu ɗan takara jajirtacce Rabi Abdulmalik Juda. Wannan abun da kai yayi, wannan abun da Rabi Abdulmalik Juda na haɗa kafatanin 'yan takarkaru na Kura Garin Malam, ya zauna da su ya gaya musu cewar wannan abun Allah ya riga ya bashi, a haɗu domin a kai ga tudun mun tsira, a haɗa ciyar da Kura Garin Malam gaba. Lallai wannan abun da Rabi Abdulmalik Juda dole ne mu fito a ƙarƙashin jagorancin Abubakar Abdullahi Idris, yace lallai mu fito mu yaba wa Rabi Abdulmalik Juda. Rabi Abdulmalik Juda, Abubakar Abdullahi Idris a riƙe hannu biyu domin jagora ne a wannan yanki namu na Kura Garin Malam, tunda ya yarda da cewar zai fito da kuɗinsa zai kashe akan tafiyar Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, akan tafiyar Honorable Yusuf Umar Datti, akan tafiyar Kwamarat Aminu Abdulsalam, akan tafiyar Gawuna, akan tafiyar Rabi Abdulmalik Juda. Lallai dole mai kira da a fito a riƙe shi. Mu matasan gidansa ne, mu jagororin gidansa ne, mu masu ba da shawara a gidansa ne. Na haka Rabi Abdulmalik Juda, wannan shawara ce nake bayarwa. Wannan abin da kai na kiran 'yan takarkaru, ka zauna da su, ka nemi shawarwarin su, suka baka shawara yadda ya kamata a fito a shiga jama'a, a fito a zauna da jama'a, a fito a dinga shiga al'amuran jama'a. Rabi Abdulmalik Juda, wannan abin da kai babu abin da zamu ce sai godiya. Sannan na yaba dan majalisa na Honorable Yusuf Umar Datti, sarkin aiki, sarkin jajircewa. Wannan titin da aka auna a garin Madobi, wanda muka je wannan ɗan takarar gangan ɗin wanda ba shi da ma'amala ma a garin su, ballantane karamar hukumar Kura, ya fito yana surutu a kansa. Ka riga an gama, an je an gwada shi, kai za ka yi aikin nan inda da gaske yake. Mai isa tun da ido titin da yake mazaɓarsa bai iya yin sa ba.
Dauda mai kayan miya Kura, irin wannan da ta faru a ƙaramar hukumar Bunkure, inda Iliyasu Umar Korawa ke cewa za su kawo sauyi a batun kujerar majalisar jiha.
Ina kira ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafsayar Burjiya, ka kiyaye duk wani daga cikin garin Korawa ya ce maka ina goyon bayan ka a cikin garin Korawa, ko yana tunanin cewa yana da mutane a cikin garin Korawa da za su zaɓe ka. A wannan zaɓen mai 2027, ɗan garin Korawa ba fa tare da kai ba, su goya ma baya ba, ba su ma'amala da kai a siyasa ba, saboda cin amana da aka mana a siyasance na wannan lokaci da aka zaɓe shekara 3 ana gudanar da mulki a ƙaramar Kure. Ba abin da aka a garin Kora, ba abin da aka yi mazaɓar Gujiya, especially mu garin Kora da muka rasa rayuka, muka rasa abubuwa, ba kyakkyawan mutuntawa, ba ziyara, an mutu, an yi suna, an yi aure, ba komai a matsayin shugabanci na ƙaramar Kure da aka zo aka yi mana a cikin garin Kora. Da haka ina jan hankali ga duk wani mai mutunci, mai kima, wanda ake ganin darajarsa a cikin garin Korawa, ya ja hankalinsa ga yawa mutane tallan dan majalisar jihar na ƙaramar Kure, don billahi la ilaha illa huwa ba za mu yi ba kuma ba za mu goyi bayan ka ba. Sannan mu a yanzu dan majalisar jihar mu ne yanzu a ƙaramar Kure shine Ibrahim Audu Mato, insha Allah shi za mu. Haka dan majalisar tarayyar mu na ƙaramar Kure na Bunkure Kibiya shine Jawahir, insha Allah shi za mu. Akan wata kudu ma muna da Batayya, shi za mu zaɓa. Haka a jihar Kano complete muna da mai girma Kwamar Abdulsalam Gwarzo, shi dan takarar gwamnan ma jihar Kano. Mu a matsayin mu na yan garin Korawa, 'yan ƙaramar Bunkure, 'yan cikin mazaɓar Gujiya, da haka muke jan hankali duk wani wanda zai yaɗa jidin cewar an zuwa da 'yan Korawa za su yi dan majalisar jiha na ƙaramar Bunkure, lala lala, ba za mu yi ba, ba za mu goyi bayan a yi ba, sannan ba masu kuma.
Ba wai iya Iliyasu Umar Korawa ba, hatta a ƙananan hukumomin Tofa, Rimin Gado da Dawakin Tofa. An jiyo matasan yankin na shirya wani taron wayar da kai game da katin zaɓe, haɗi da wanda suke ganin zai kawo musu mafita, inda a yayin taron aka jiyo Siraja Lawan Ahmad na jawabi.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya dube mu ya bullo mana da wannan mafita ga al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa, bisa wani yanayi da muka tsinci kanmu na halin haulayi wanda mutane suke kukawa da wannan mulki da ake, kuma Allah Subhanahu wataala ya dube mu ya kawo mana mafita. Dan takarar mu Honorable Musaddiq Bashir Tofa shine zai zame mana mafita ga al'ummar ƙananan hukumomin nan guda uku a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wanda ana kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa su zo kwansu da kwarkwata su fito domin mu kawo abin da zai mana mafita, da zai kawo mana ci gaba, musamman bangarori daban-daban yadda ilimi ya lalace, matasan mu babu aikin yi gaba ɗaya. Honorable Musaddiq Bashir Tofa a baya ya yi yunƙurin kasancewar mafita ga al'ummar Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa, Allah kuma bai kai ga wannan nasarar ba. Amma yanzu suna ganin wakilin da suka tura ana maganan ba zai dawo ba, ya zama to kamar suna na gaba gaba a cikin majalisa. To Musa Musaddiq mu gara a ce shine ya je ya wakilce mu a wannan guri da muke ganin zai zame mana mafita a ciki. Mu gudunmawa ba za su lissafu ba, domin za mu yi da jikinmu da dukiyarmu da dukkanin abin da ya kamata a ce mun bahi, za mu bashi in Allah da iya bakin gwargwadon mu. Dan uwa ne a cikin mu. To in Allah da za mu yi ƙoƙarin mu ga mun dawo da wancan mun tura wannan domin ya zame mana mafita. Alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Siraja Lawan Ahmad kenan daga jam'iyyar ADC, wanda a ƙaramar hukumar Tarauni kuwa cikin wani salon haska nagarta an jiyo Ibrahim Abba Lela Hotoro na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, dangane da Honorable Nasiru Bala Aminu Ja'oji.
Bisa gwangwaje 'yan jam'iyya da ya yi da shanaye da raguna a wannan babbar sallah da ta gabata. Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji dama wannan aikinsa ne, ya ƙware wajen taimakawa al'umma da hidimtawa 'yan jam'iyya. Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji ya taimaki 'yan jam'iyya da shugabanni da ESCO da jama'a bisa shanu da ya basu da raguna domin su yi babbar sallah su ma su ji daɗi. Wannan shine yasa muke godiya da kuma yaba masa, shi yasa muke kiran 'yan ƙaramar hukumar Tarauni Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji domin ya ci gaba da taimakawa al'umma da shiga matsalolinsu da shiga uzurrukansu da gina al'umma da taimakonsu. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, lallai ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Nasiru Bala Aminu Ja'oji abin jinjina ne da kuma yabawa, banda shanayen da ya bayar ma har da kuɗi kusan kimanin 200,000 domin a gyara wannan shanun. Saboda haka mutane sun yi sallah cikin walwala da jin daɗi. Shi yasa muke daɗa kiran al'umma da su yo taron ɗango a dunkule a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ta fuskar taimakon su, hanyar karatunsu, hanyar ilimin su, gyaran magudanan ruwa, gyaran kwalbatoci, kawo transformer, sola sola da kuma titina da sauransu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji wannan kujera a majalisar tarayya.
Wala Allah irin waccar nagarta da Ibrahim Abba Lelo Hotoro ke faɗin jam'iyyar APC na da ita, ya sanya Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke tabbatar da cewa za su kai labari a zaɓen cike gurbi da za a gudanar a ranar 20 ga wannan wata.
A madadin Imamu Basiru wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Dawaki, Imamu Basiru, babu abin da jam'iyyar APC za ta ce da kai wallahi sai dai godiya. Babu abin da Alhaji Rabi na Gwaggo zai ce da kai sai dai godiya. Babu abin da Abba Makama Gano zai ce da kai sai dai godiya. Babu abin da kwamishinan gona Dr. Ɗanduma Mahaji Yankatsare zai ce da kai sai dai godiya. Babu abin da Alhaji Yusuf Datti zai ce da Imamu Basiru sai godiya. Babu abin da Nasiru Ibrahim Matage zai ce da Imamu Basiru sai dai godiya. Babu abin da Darakta Campaign Honorable Salisu Sa'adu Lili wanda yake a mazaɓar Gujiya zai ce da Imamu Basiru wallahi sai dai godiya. Babu abin da Fedeko shugaban jam'iyyar APC zai ce da Imamu Basiru sai dai godiya. Allah isaka Imamu Basiru da alkhairi. Na hau ɗan sahu zan tafi garin Tsakuwa wani ɗaurin aure, na ga dandazon mata, na ga mutane sun taru a unguwar Maliki, na ce a tsaya, ina leƙa tsakiya na gano Imamu Basiru da takarda da biro da abun magana yana kirarin jam'iyya, ana cewa APC nasara, APC alkhairi, APC 2027, APC zaɓen cike gurbi. Imamu Basiru, saƙon nan naka ne. Imamu Basiru, ka ci gaba da wannan aikin, babu abin da zamu ce da kai sai godiya.
Kana gaya mata da maza da matasa da tawa cewar zaɓen cike gurbi ranar Asabar ta sama a fito 20 ga wata a zazzagawa Abba Makama gano ƙuri'a. Imamu Basiru, muna godiya da wannan aikin naka. Shine nace in zo rediyo in gode wa Allah, in gode wa Imamu Basiru, in gode wa jagororinmu na jam'iyyar APC. Imamu Basiru, aikinka yana kyau, Allah ya kawo babban rabo.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC, jam'iyyar da Dattijo Sani Garka ɗan Batta ke wani gargaɗi kan waɗanda ke haifar musu da rikicin cikin gida, tun da dai a cewar sa an yi yunwa halin kowa ya bayyana.
Na zo ne in nasiya ga waɗanda Allah bai nasara a cikin jam'iyyarmu. Na ɗaya, mai girma sanata, na biyu, masu girma 'yan majalisar tarayya, na uku, masu girma 'yan majalisar jiha na Santoriya ta Arewa. To mu haɗa kanmu. Domin me waɗanda suke zigawa a rigima, mu mun ci akwatunanmu, su ba su ci ba. Mu mun ci mazaɓinmu, su ba su ci nasu ba. Mu mun ci lokal gamman ɗinmu, su ba su ci nasu ba. Mu mun ci 'yan majalisar jiha, nasu sun baɗi. Mun ci 'yan majalisunmu na tarayya, su ba su ci nasu ba. Mun ci sanatanmu, su ba su ci nasu ba. Don haka suke nema su haɗa mu rigima a Santoriya ta Arewa. Ina kira musamman mai girma sanata da mai girma Abba Bichi da mai girma Hamisu Ibrahim Jidari da masu girma 'yan majalisun tarayya da masu girma 'yan majalisun jiha. To lalle ne a haɗu a ƙarƙashin mai girma sanata mataimakin safika wanda shi ne na huɗu a Najeriya. To mu zauna mai sulhu mu haɗa kai, domin Allah yana cewa mai sulhu a tsakaninmu, shi sulhu alkhairi ne. Don haka na fara da ɗan majalisa ta na tarayya mai wakiltar Ɗan Batta Makoɗa, mai girma Hamisu Ibrahim Cidari. Wannan na same shi mun yi magana kuma ya ji daɗi, ya ce zai je wajen Abba Bichi. To mai girma Abba Bichi ai ɗana ne, lalle ne ku tsaya ku ceci jam'iyyar APC. Ba rigima, waɗanda ba su ci akwatinsu ba sun je suna karɓar kayan aiki. Mai girma Abba Bichi, ka daina basu, ka baiwa 'yan Santoriya ta Arewa su ne na.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan. Haka abin yake a wurin Aisha Sarga Kwaciri da ke godiya ga Sanata Barau Jibrin bisa jika makoshin al'umma musamman a lokutan bikin sallah.
In gode ma Sanata Barau Jibrin game da kyaututtuka na alherai da ya yi mana da ƙaramar sallah da babban sallah tsakaninmu da shi sai godiya. Allah ya saka wa jagoran gidan shi Adamu Abdullahi Kakkasara, Allah ya saka masa da alheri, amanar da ka bashi ya riƙe. Yawancin mu 'yan jam'iyya muna godiya wallahi. Allah ya saka da alheri, Allah ya kai Barau Jibrin ga kujerar shugaban majalisa don alfarman Annabi da Alkur'ani. 'Yan midiya ƙwarai muna godiya da 'yan jam'iyya, mun gode da na gidansa da ba na gidansa ba, 'yan jam'iyya kai da ma wasu na jam'iyya, yadda Barau ya tiritiri da su, shi ma Allah ya tiritiri da al'amuransa, Allah ya biya masa bukatunsa na alheri da shi da jagoran gidansa Adamu Abdullahi Kakasara, yadda yake tiritiri da 'yan jam'iyya. 'Yan jam'iyya suna godiya wallahi, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode ma Allah. Amma da dan ta ban karasa ba da mun sha ƙasa wallahi, da mun sha wahala. Allah ne ya kawo mana ɗauki. Muna godiya matuƙa, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara sutura, Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar masa da kujerarsa ta shugaban majalisa. Abin da muke fata kenan. Ina kuma gode ma Karkasara, kuma ina gode wa ƙawata Fati Challawa. Mun gode, mun
Da kalaman na Aisha Sarka Kwaciri za mu dawo ƙaramar hukumar Nasarawa, inda shugaban kamfanin cikaɗan Ibrahim Falke ke kira ga gwamnan Kano dangane da wani batu da ya ce na shirin faruwa a kasuwar Dakata.
A madadin masu ƙananan masana'antu na jihar Kano, musamman na Dakata, suka ce a godewa mai girma gwamna, a yi masa fatan alkhairi. Sannan dagatin Kawaji da dagacin Dakata su ma sun ce a godewa mai girma gwamna, a yi masa fatan alkhairi. Sannan mai jan hankali yau mai girma gwamna da abin da ya kamata a Kano yana yi, yanda ya je Dakata ya ga halin da mutanen suke, masu ƙananan masana'antun nan, ya yi musu alkawari, sannan ya tabbatar mutu da zai kawo wuta mai zaman kanta a jihar Kano. To yanzu an samu nasara, wannan wuta mai zaman kanta kusan megawatt 10 ta zo. Ina tabbatar maka jihar Kano ɗan Dakata suna amfana. Yau abin takaici, abin ban hauhi, wai mutanen KEDCO sun zo suna magana wai su wannan wuta bai kamata a baiwa 'yan Dakata ba, su ya kamata a baiwa su dinga amfani da ita. Suna tsawwalawa wannan mutanen kuɗin NEPA kamar yadda suke tsawwalawa 'yan cikin gari. Don haka muke kira ga mai girma gwamna, ka takawa mutanen nan burki, domin yau ina gaya maka Abdulaziz ɗan Legas da abin da zai a Dakata Su tun da wutan nan ta gwamnatin tarayya ma sun mai da ita tasu, ba wutar, sun ƙi su kai transformer, amma kullum kuɗin mutane suke karɓa. Mai girma gwamna, ka taka musu birki. 2027 ƙuri'a ka ta tabbata a yankin Dakata da ma jihar Kano gaba ɗaya.
Batun na Ibrahim Falke na zaman guda da na Bello Naira Sharaɗa da ke jinjinawa hadimin gwamnan Kano Honorable Yusuf Ibrahim Sharaɗa bisa ƙoƙarin samar da mafita kan sha'anin matasa a ƙaramar hukumar birni.
Yanda yake tallafa al'umma kuma yanda yake fitar da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kunya a idan al'ummar jihar Kano. Irin su Yusuf Ibrahim Sharaɗa, mai girma gwamna, mun daɗe muna gaya ma irin su ka ƙara riƙe su, ka ƙara jan su, ka ƙara ɗaga darajar su a cikin kunshin gwamnatinka. Yanzu shekaran jiya an zo an ƙaddamar da bal a filin Maha da ke unguwar Sharaɗa. Mai girma advisor, mun ga kwamishinoni sun zo, mun ga mai girma zababben ciyaman na karamar hukumar birni da kewaye, Honorable Salim Hashim, da kansulolinsa da advisor da masu bashi shawara, shi ma halarci wannan guri. Kuma an yi bal lafiya, an gama lafiya, matasa suna cikin farin ciki. Kuma an haɗa wannan bal ne na sada zumunci tsakanin unguwanni da unguwanni domin daƙile matsalar faɗace-faɗacen daba da ake a faɗin jihar Kano. Mai girma Yusuf Ibrahim Sharaɗa, mai girma gwamna, muna ƙara gaya ma yanda yake yin abubuwansa bisa tsari ta tabbatar cewa Yusuf Ibrahim Sharaɗa haziƙin mutum managarci mai ilimi da tunani da hangen nesa. Wannan tunani da ya kawo, wannan hangen nesa da yi na ɗaukan wannan unguwa da wannan unguwa don a zo a haɗa kansu, a haɗa zumunci, a daƙile faɗace-faɗacen da ake a faɗin jihar Kano. To muna gode mai girma Yusuf Ibrahim Sharaɗa, ka cika gwarzo, komai ake buƙata ka yi. Yusuf Ibrahim Sharaɗa, wannan aiki da ka ɗauko na ci gaban harkar sport, harkar matasa, ba iya nan ka tsaya ba. Yusuf Ibrahim Sharaɗa, harkar ilimi bai tsaya a nan ba, harkar lafiya bai tsaya a nan ba, harkar matasa bai tsaya a nan ba. Yusuf Ibrahim Sharaɗa, ka cika gwarzo, komai ake buƙata ka yi. Muna addu'a mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya amince ka maimaita kujerarka cikin sauƙi. Yusuf Ibrahim Sharaɗa, muna ma addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaga darajarka, Allah ya kawo ma babban.
Bello Naira Sharaɗa ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai bisa sanya idan Abubakar Sabo. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.